An sami ɓullar cuta ta coronavirus samfurin Omicron a ƙasar Ghana. Gwamnatin ƙasar Jamus ta ce za ta kafa doka ta tilastawa 'yan ƙasar yin allura ta coronavirus shekara ta 2022. Ta jama'a, barkanmu da saduwa da ku a wannan shiri na labaran Prime Time News Hausa, wanda ni Muhammad Bashir zan karanto. Ga labaran daki-daki, kuma za mu fara ne da jihar Kano, inda gwamnatin jihar Kano ta musanta zargin da ake yi cewa ita ce ta bayar da umarni na garkame ofishin lauyansu Shekarau. Idan dai ana biye da wannan labari, kafafen yada labarai daban-daban sun ruwaito cewa kulle ofishin da aka yi ya ritsa da lauyansu Shekarau ɗin da kuma waɗansu ma'aikatansa a ciki. A baya-bayan nan ne dai wata kotu a babban birnin tarayya Abuja ta bayar da umarnin cewa sai a rushe dukkanin zaɓen da aka yi na mazaɓu a faɗin jihar na shugabannin jam'iyya. A wani labari kuma, gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da cewa an kulle ofishin lauyansu Shekarau ne ba wai domin ƙa'ida ko kuma ra'ayi na siyasa ba. Cikin wata sanarwa wanda kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Muhammad Garba ya fitar, ya ce an kulle wani gini ne mai hawa ɗaya sakamakon rashin biyan haraji wanda masu ginin suka yi. Wanda kwamishinan ya tabbatar da cewa ya yi takaicin yadda waɗansu kafafen yada labarai, musamman a kafafen yada labarai na ko kuma sada zumunta na zamani suka yi, inda suke zargin cewa gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ita ce ta bayar da umarni na kulle ofishin lauyansu Shekarau ɗin. A ƙasar Jamus kuwa, hukumomi sun ƙaƙaba wa mutane wanda ba su yi allurar rigakafin cutar corona ba dokar hana fita a yau. Shugabar ƙasar ta Jamus Angela Merkel ita ce ta ba da wannan sanarwa, inda ta ce mutane a ƙasar ba za a ba su dama ta halartar wuraren cin abinci da kuma taro ko kuma kasuwanni ba da kuma manyan shaguna har sai an yi musu allurar ta coronavirus. Angela Merkel ta tabbatar da cewa nan da watan Fabrairu na shekarar 2002 Majalisar Dokokin ƙasar za ta yi wata doka wanda za a tilastawa al'ummar ƙasar yin allurar ta coronavirus muddin suna so su fara fita cikin jama'a. A jihar Jigawa kuma, shugaban jam'iyyar PDP na jihar ya koka cewa al'ummar jihar suna cikin tsaka mai wuya sakamakon yunwa da talauci da ya yi zargin cewa gwamnatin APC ta jefa su a ciki. Malam Babandi Ibrahim, wanda shine shugaban jam'iyyar ta PDP, ya ce zuwa yanzu al'ummar jihar ta Jigawa ba sa iya cin abinci sau biyu a rana sakamakon abin da ya kira da sunan gazawa wanda ya ce gwamnatin APC ta yi. Babandi Ibrahim, wanda ya faɗi haka a birnin Dutse yayin ganawa da manema labarai, ya ce yanzu haka al'ummar jihar Jigawa sun shiga cikin rudani kuma ba sa gane komai saboda yunwa. Ƙasar Ghana ta ce an samu ɓullar sabuwar cuta ta coronavirus a ƙasar. Hukumomi sun ce an samu cutar ne a jikin waɗansu matafiya wanda suka shiga cikin ƙasar ta wani filin sauka da tashi na jirage a can birnin Accra. An sami rahoto na ɓullar sabuwar cutar ne a can ƙasar ta a Ghana bayan da matafiyan suka shiga, inda hukumomi suka fara ɗaukan matakai tuni. To, ƙarshen labaran kenan wanda ni Muhammad Bashir na karanto a wannan gidan jarida na Prime Time News Hausa. Nake cewa sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za mu sake kawo muku waɗansu sabbin labaran.